Masu sana'ar moya ko in ce ɗan garuwa na jihar Adamawa na cin baƙar wahala a rana kafin samun abin sanyawa a bakin salati, musamman ma a irin wannan lokaci na azumin watan Ramadana. Wannan batu ya sa Muryar Arewa ta ji ta bakin wani matashi mai suna Adamu. Matashin da ya shahara musamman ta ɓangaren sai da ruwa, ya ko bayyana irin baƙar azaba da suke sha kafin samun sai da ruwan da ma halin da suke ciki a yanzu haka.
Sunana Adamu.
To Adamu, ya ibada?
Alhamdulillah, ana yi.
Ya ake fama da wannan sana'a a cikin wannan azumi?
Sana'a ta ga ta dai muna jagula da kaman nan ana cikin ibada.
Yanzu gashi ka ɗebo ruwan nan, ina za ka kai?
Zan kai har bypass.
Bypass?
Eh.
Daga nan zuwa bypass akwai nisa?
Akwai nisa.
Kamar idan yanzu ka je bypass, kamar nawa kake sai da shi?
To in yayi daraja shine ake karɓar 200.
In bai daraja ba fa?
Ana iya saya 150.
A wannan rana ɗin?
Eh.
Alal misali yanzu kuna tafiyar da ya kai kilomita 1 ko 2 kafin ku je ku sai da ruwa?
Gaskiya yana kaiwa kilomita 2.
Kamar in kuka yi tafiyar zuwa kilomita 2 kuma nawa kuke sai da ruwan?
To tafiyar kilomita 2 shine in ya sayu za a sayi 250.
250.
Eh.
Ku kuma nawa kuke biya kuɗi ba?
Muna biya ₦50.
To yanzu gashi ana wannan sana'a cikin zafin rana, ya za ku bayyana irin wahalar da kuke sha?
To yanayin wannan bayyana wahala da zamu baka sai dai mu ce Ubangiji Allah ya mana zaɓin mafi alkhairi, kuma Allah ya zaɓa mana abin da ya fi kyau a ciki. Allah kuma ya karɓi ibadun.
Amma ana shan wahala.
Wahala kan ana shan wahala gaskiya, ba a tona.
Shi ma Malam Muhammadu mai sana'ar sai da ruwa ya ce yau tun da aka wayi gari kafa huɗu kenan ya yi, duk da kafa huɗu da ya na sai da ruwan, to fa ba ma samu kuɗi a hannu ba, domin ko bashi ya rabar da wannan ruwa da ya ɗauka gaba ɗaya.
Da ruwa ne.
Ruwa kake sayarwa? Ya za ka bayyana yadda kasuwar ruwa yake tafiya musamman ma a wannan lokaci?
Alhamdulillah, kasuwa dai muna nan muna ɗan taɓawa.
A yau an ɗan taɓa kenan.
Yau an ɗan taɓa.
Alal misali kamar yau kafa nawa ka samu kai?
Alhamdulillah, yau dai ina gani na yi kafa huɗu.
Ka yi kafa huɗu. To a kafa huɗu ɗin nan nesa ka kai ko kusa kusa?
Eh to akwai na nesa akwai na kusa.
Kuma an ɗan samu an kama ba matsala?
A'a, ba kama ba ko naira.
A kamar ya kuma?
Ya to duka bashi ne na duka.
Ruwan bashi ka kai?
Duka.
To gashi kuwa nan da wasu ɗan lokaci ana ga kamar za a sha ruwa, ya kake gani zai kasance kenan?
To alhamdulillah, ina gani dai bari dai in duba kamun nan zuwa anjima aka samu ko kuɗin kafa ɗaya shi kenan a yi maleji da shi.
To malam, yanzu haka na kasancewa ya za a yi a samu abin da za a sarrafa gida da shi da sauransu?
Alhamdulillah, da akwai Ubangiji Allah shi zai yassare mana ya bamu kuma abin da za mu ci da mu da iyalanmu.
Fata dai a nan sai ko mu roƙi sauƙi daga gun mabuwayi gagara misali, wato Allah kenan.